Uwa masu girma, huɗubar mu a yau ci gaba ne ga huɗubobi guda biyu da suka gabata, wanda al-Imam al-Usuli ya gabatar a juma'o'i guda biyu da suka gabata. Dukkaninsu bayani ne da karantarwa da koyarwa a cikin abin da ya shafi azumi. Amma a wannan lokaci za mu ɗaura ne a kan wasu muhimman ayyuka waɗanda suke da girman daraja a cikin Ramadana ne ko kuma a wajen Ramadana. Ayyuka wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so a kowane irin lokaci bayansa su tsayu suna yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu, kuma ya karɓa mana ibadunmu da addu'o'inmu baki ɗaya. Bayan godiya da salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, ya ku ‘yan uwa a cikin imani, lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala bai halicci ɗan adam ba sai dai da wata manufa ƙwaya ɗaya. Wannan manufar kuwa ita ce bauta masa. Allah ya ambata haka a cikin Alƙur'ani, bai halicci mutum da aljan ba sai dai don su bauta masa. Bautan nan ita ce dalilin zuwanka, dalilin zuwana, dalilin zuwansu duniya. Allah Ta'ala a cikin bautan nan ya sanya wasu nau'ukan bauta na wajibi, sannan wasu kuma ba na wajibi ba. Ya bayyana ɗa'o'i na tilas da ɗa'o'i waɗanda ba na tilas ba. Sannan kuma ya hukunta cewa dukkanin wani aiki na ɗa'a, na magana ne ko na aiki ne ko kuma na imani ne a cikin zuciya, lallai aikata shi kusanta ne zuwa ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka. In aikata hakan kuma tare da daman ana da ikon yin haka, nisanta ne zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin bawa imaninsa na ƙaruwa ne ya kusanci Ubangiji da yawan ayyuka na ƙwarai. Hakanan kuma yake komawa baya da ƙarancin ayyuka na ƙwarai, imaninsa ya rage, ya yi nisa ga Ubangijinsa, har ya kasance ya zamanto bu'dal mashriqaini fa sa'a qarina. Ya ku ‘yan uwa masu girma, lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkace mu da falalansa da kyautansa, mun samu kawunanmu a wannan wata mai albarka. Wannan wata ne da ba kowa ne yake son ya ga bai halarce shi ba. Kowa burinsa ya ga ya halarci wannan wata cikin lafiya, ya yi ibada, sai dai kash, wasu ba su samu daman ganin wannan wata ba, sun rasu. Muna fatan Allah ya ji kansu da rahama. Wata ne da ya kamata mu fuskance sa muna godiya ga Allah, muna hamdala, mu himmantu da kiyaye azuminmu, mu raya wannan wuni namu da yin azumi da karatun Alƙur'ani da nafilfili da addu'o'i da sauran ayyuka na ƙwarai. Dare ko mu raya sa da ƙiyamun laili da karatun Alƙur'ani da ƙasƙantar da kanmu da ayyuka na ƙwarai, mu nisanci miyagun ayyuka. Domin lallai muna cikin wani lokaci mai daraja wanda Allah Ta'ala yake karɓar ayyuka, yake gyara halin bayi, yake tsarkake jikunansu. Masallatai na cika, ayyukan alkhairi suna yin yawa. Lallai fa wanda ya yi ibada mai kyawu ya samu kyakkyawar rabo. Lallai kuma wanda bai yi ibada mai kyawu ba, to kaiconsa, lallai ya ɓata duniyarsa, kuma lallai zai gamu da Ubangijinsa, yana nan a mafaka yana jiransa. Wannan wata ne ya shigo muku, ya ku bayin Allah.
To kamar ya yi aikin farilla ne guda 70. Idan kai sallan Juma'a, kamar dai ka yi sallan Juma'a ne guda 70, aƙalla kamar ka yi sallan Juma'a ne na watanni masu tarin yawa. Sannan wanda ya yi wani aiki wanda ba na farilla ba a cikin wannan wata, lallai yana da lada mai tarin yawa wanda Allah ne kawai ya sani. Lallai bayan Allah, akwai ayyuka wanda Allah ya fi so bayansa su lazimce su, kamar yin sallah a cikin lokacin ta. Aka tambayi manzon tsira: "Ya manzon Allah, wani irin aiki Allah ya fi so?" Manzon Allah ya ce: "As-salatu fi waqtiha", yin sallah akan lokacinta. Bawa ya yi sallah tare da yana da ilimin yin sallah. Idan ya yi haka, lallai ya yi aiki irin wanda Allah ya fi so. Ka yawaita yin sallah, ya kai ɗan uwa, a cikin wannan wata na farilla da na nafila, sai ka samu babban rabo, mizanin ka yayi nauyi, ka samu sakamakon aljanna. Daga cikin ayyukan da Allah yake so, ya ku bayan Allah, shine babban aiki na jihadi, wanda shine sadaukar da rai da dukiya domin ɗaukaka addinin Allah da yaɗa shi da haɓaka sa da ba sa kariya da kare mutuncinsa da na musulmai da kare mutuncin mutane da na dukiyansu da kare dukkanin wani azzalumi daga zalunci da ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasa. Dukkanin waɗannan tare da karantarwa suna cikin manya-manyan jihadi. Ba neman ilimi da aiki da shi, lallai shi ne babban jihadin da ya wajaba kowane musulmi ya riƙa a wannan lokaci. Ya kai ɗan uwa, ka sani lallai daga cikin ayyukan da Allah yake so shine bin iyaye, yi musu ɗa'a, kyautata musu da dukkanin abin da ka mallaka da dukkanin abin da kake da shi da kai karan kanka, domin lallai iyayenka sun yi wahala mai tarin yawa. Ka tuna a lokacin da ka kasance ba ka iya tsinana ma kanka komi, ko da halaka ne ka zo, sai dai in an ɗauke ka, sai dai in ka ji ta kama ka ka tsandala ihu kana cikin tsumma. Iyayenka ne suka yi ta tarbiyyarka har ka kai lokacin da kake ganin ka isa yanzu. Lallai daga cikin ayyuka wanda Allah ya fi so shine shigar da farin ciki a cikin zukatan bayansa, a yi musu murmushi da sakin fuska. In ji Hausawa, shimfiɗan fuska ta fi ta tabarma. Yin ayyuka domin share hawayensu da biyan bukatun bayan Allah, lalle wannan yana ɗaya daga cikin manyan ayyukan da bawa zai yi. Biya ma 'yan uwa bashi, yin aiki domin sasanta da kwaranye musu damuwa da baƙin ciki da suke ciki, yin ayyuka domin kyautata al'amarin bayan Allah musulmai, lallai wannan yana daga cikin mafi kyawun ayyuka. Duk da cewa itikafi ibada ne mai girma a cikin wannan zamani, lallai an ruwaito cewa ka tsaya ka yi wani abu domin ka biya buƙatar ɗan uwanka, manzon Allah ya ce lallai ya fi daraja ka yi itikafi a cikin masallacinsa. Ka tsaya wani ɗan uwanka yana da wata matsala a gurin aiki ne ko kuma a ko'ina ne, ka shige gaba ka ga ka kwaranye masa wannan matsalar da damuwar da abin da yake fata, ka biya masa buƙatarsa, to ya fi a ce ka je ka yi itikafi a masallacin Madina. Lallai yana daga cikin ayyukan da Allah ta'ala yake girmamawa shine kyautata mu'amala da sauƙaƙa halaye da tausasawa ga ɗan uwa, domin lallai manzon Allah yana cewa mafi soyuwa a cikin ku a wurin Allah shine bawan da mutane suka fi morarsa.
Dukkanin wanda mutane da al'umma suka fi moransa, to Allah ya fi son sa fiye da kowaye kuwa. Kana da dukiya ne mutane suna mora, to Allah yana son ka. Kana da ilimi ne mutane suna amfanuwa, Allah yana son ka. Kana da basira ne ko ƙarfi mutane na amfanuwa, to ka sani lallai Allah yana son ka. Kana da muƙami ne, wani matsayi na gargajiya ne ko na siyasa ne ko na addini ne ko na mulki ne, mutane na cin gajiyan wannan matsayin naka, to Allah yana son ka. Idan ko ba a cin gajiya, ba a moran wannan abin nan naka da Allah ya baka kyauta ba dan ka fi kowa ba, to ka sani kai mummuna ne a cikin mutane, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya son ka. Manzon Allah ya hadisi yake cewa lallai wanda Allah ya fi so shine wanda mutane suke mora. Lallai aikin da Allah ya fi so shine ka sanya ɗan uwanka ya yi farin ciki, ya yi walwala, ya yi nishaɗi. Lallai wanda ya yaye ma ɗan uwansa damuwa ta hanyar yaye masa wata lalura ko matsala ko biya masa bashi ko kwaranye masa yunwa ko kishi, lallai wannan bawa Allah ne kawai zai sakanta masa da girman sakamako. Ya ku ‘yan uwa, ku taho mu tsunguma a cikin wani majalisi na alƙiyama mai tashin hankali. Wata rana manzon Allah na cikin sahabbansa, sai manzon Allah ya yi dariya, sai sahabbai suka tambaye sa, menene ya baka dariya ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce, wasu mutane biyu ne daga cikin wannan al'ummar tawa, ga su nan durƙushe a gabanin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin mummunan hali da damuwa. Ɗayansu ya kawo ƙaran ɗaya yana cewa, ya Ubangiji, ka sa wane ya biya ni zalunci na da ya zalunce ni. Allah ya ce, kai wane, biya sa zaluncinsa da ka zalunce sa. Sai wannan bawa ya ce, ya Ubangiji, ba ni da wani lada ko ɗaya da zan iya biya, duka ladan ya ƙare. Sai ɗan uwan ya ce, ya Ubangiji, a ɗibo zunubi na a ɗibga masa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalle sa, sai ya ce, daga kanka. Sai ya daga kansa, sai ya ga gidan aljanna da ni'ima. Sai ya ce, ya Ubangiji, ya manta da halin da yake ciki, ya ce, ya Ubangiji, wannan rahama da daɗi na wane ne? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, na wanda ya siya ne. Sai wannan bawa ya ce, ba ni ne zai iya siyan wannan kuwa ya Ubangiji? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kai ne, naka ne. Sai wannan bawa ya ce, ya Ubangiji, ka shaida na yafe ma wannan ɗan uwan nawa da na kawo ƙaransa. Da faɗin wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to kama hannunsa ku shiga cikin aljanna. Sai manzon Allah ya kira yake cewa, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Lallai ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakaninku, ku daidaita matsaloli da gaba da damuwa da take tsakaninku, ku yafe ma juna, domin ga Allah ma tabaraka wa ta'ala yana sulhu a tsakaninku. Lallai manzon Allah ya ƙara cewa, ku sani lallai Allah yana gafarta bayi, yana gafarta ma bayinsa zunubansu, matuƙar dai sun kasance babu gaba a tsakaninsu. Za a karɓi ibadunka a gafarta maka. Don haka bayan Allah, daga cikin ayyukan da Allah ya fi so shine daidaita tsakanin mutane. Kai da kai jagoranci ma aka daidaita, kai ma kana da lada mai yawa. Lallai ku daina gaba a tsakaninku, wannan ibada ce mai girma. Ku zamanto masu yafiya domin Allah ta'ala ya yafe muku, ya mu'amalance ku mu'amala mai kyawu, ba irin mu'amala na ƙin yafiya ba. Ya ku bayan Allah, lallai na daga cikin abun ibadu da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so Waɗanda suke kankare ma bayi zunubai shine zikirin Allah, a dawwama ana istighfari, ana tasbihi da hailala, ana tahmidi, ana gode wa Allah, a tsare harshe daga cutatar da mutane da miyagun maganganu waɗanda idan bawa yana yin su suna lashe masa ladan azuminsa, ya zamanto ba shi da ladan ko ɗaya. Allah yana so a ba da sadakoki, a yi kyauta, a fitar da zakka. Dukkanin waɗannan ayyuka ayyuka ne da Allah yake so a wajen Ramadana, balle kuma a cikinsu. A nema ilimi, a yi aiki da shi, lalle a kyautata, a gyara al'amura a cikin jama'a. Lalle Allah yana biyan tukwicin haka da aljanna ga dukkanin wanda ya yi haka kuma ya yi domin Allah, ya yi yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci manzansa da ya yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon yi. Ya ku ‘yan uwa, ba za mu manta da ‘yan uwa waɗanda suke miƙa dukiyarsu suna ciyarwa domin Allah ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ninninka musu, ya musu albarka. Wasu suna ciyarwa, wasu suna tallafa ma gajiyayyu, wasu suna biyan kuɗaɗen makaranta, wasu suna biyan ma wasu kuɗaɗen jarabawa. Dukkanin su Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa musu a cikin mizani. Sannan wasu bayan Allah suna amfani da iliminsu da baiwansu da kamfanoninsu da haɗin gwiwansu su duba wani aiki na tallafawa su tallafa. Akwai wata ƙungiya na Barnawa Cooperative wanda take yawo masallatai, tana gyaran masallatai, tana share masallatai. Allah ya ba waɗannan matasa albarka, kuma Allah ya yawaita mana irinsu. Ga kuma multimedia, su kuma waɗanda suke ɗaukan karatuka suke yaɗa wa duniya, ana jin karatuka ana ƙaruwa. Su ma wannan kamfani muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkace sa, ya ƙara masa albarka, ya faɗaɗa sa, ya musu jagoranci. Har yanzu dai ana nan ana neman ci gaba na gudunmawar da ake nema domin yin interlock a gefen masallaci. Ɗan uwa, a ci gaba da ba da gudunmawa. Allah Ta'ala ya ba da ikon taimakawa kuma ya ban ba kai masa komai ba. Wallahi kana cikin danja, dan naka ya wuce danja, ka shiga danja. Haka nan Allah ya baka lafiya da ƙarfi ka mutu kai matashi, ba kai ma Allah komai ba, wallahi kai ma kana cikin danja. To Allah ya tsare mu da irin waɗannan danjoji. اللهم وفقنا وسادتنا لما فيه خير واستقرار، وآمنا في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ارزقنا وكافة المسلمين طاعتك وتوفيقك والإخلاص لعملك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على النبي الكريم. أيها الحاضرون للصلاة، قوموا إلى وجود الفلاح.